Don babu jarabawa mafi muni irin na addini, irin na imani, a ce an jarabce ka cikin imaninka, ma'azallah. Jarabawa ta yi muni, ta yi girma. Mun fahimci wannan jama'a. Ita duniya dama gidan jarabawa ce ko? In an je musiba, akwai musiba, hakikanin musiba a ce misali da take samun mutum. Musiba ce a ce mutum gashi gidansa ya yi gobara. Musiba ne a ce kantin mutum ya yi gobara. Musiba ce a ce misali an sace dukiyanka ko an sace wani mallakinka. Musiba ce a ce misali wata jinya ta same ka ta hana ka ibada ko ta hana ka kaiwa da komowa wajen neman abinci, ko wata jarabawa ta jinya ta samu iyalanka, ma'ana matanka ko ƴaƴanka, duk jarabawa ce ko ba jarabawa ba ce? Ko waninka ya mutu na kusa da kai, ko a ce musiba ce a ce ƙwaƙwalwa ta taɓu taka ko ta waninka na kusa da kai, duk jarabawa ce. Idan ka zo wannan addu'an kana cewa wala taj'al musibatana fi dinina, to wannan ya haɗa dukkanin dangin musifa. Don macin musiban da za ta samu jiki, da za ta samu ƙwaƙwalwa, da za ta samu naka hankalinka ya tashi, duk zai iya shafan addininka. Ko ba zai shafa ba? Zai shafa. A yau aka ce yanzu ga wata jarabawa ta samu a dukiyarka, a wani kamfaninka ko kantinka, ga wata jarabawa ta samu a gidanka, ga wata jarabawa ta samu a wurin aikinka, ibada mai kyau zaka natsu ka yi? Kaga masifa ta faru kenan. Balle kuma an ce abun da ya shafi jikinka ne. Don haka manzon Allah yakan yi addu'a kamar ka ce wala taj'al musibatana fi dinina, Allah kar ka sanya musifar mu a cikin addinin mu. Ma'ana duk musiba musiba ce, ko mura ne ya same ka musiba ce, karkare na mura sau nawa takan hana mutum abubuwa da yawa, ta hana ka jin test, ta hana ka bacci mai kyau, ta hana ka ibadan ma mai kyau, ko ta hana ka kwakwalwarka. In mura yayi mura, ko Qur'ani ka ɗauka sai ka ji baka fahimta, sai ya toshe ma ƙwaƙwalwa. Kai karatu ma ka ji baka jin daɗi, kai istighfari za ka yi, tasbihi da baki ka ji baka jin daɗi, saboda mura ya takura ka, ya riƙe ma makogoro, ya toshe ma hanci, ya rikita ka gaba ɗaya. To ita ma musifa ce. Sannan kuma musiba ce, akwai musiba wacce take ta addini mai ɗan sauƙi-sauƙi. Mu ji ba wai fa mai sauƙi ba, mai ɗan sauƙi-sauƙi. A ce misali mutum yana saɓon Allah, musiba ce mai girma saɓon Allah. Dama musiba addini manya-manyan iri biyu ne. Musiba a sa akwai ƙarami akwai babba. Ƙaramin shine a ce Allah ya jarabci mutum da saɓa wa Allah, musiba ce. To kai ta roƙon Allah, Allah kada ya jarabce ka da saɓa mishi. Saɓo kuma dukkan dangin saɓo, ba sai kaza sai kaza ba, dukkan dangin saɓo masifa ne. Kai ta roƙon Allah ya raba ka da shi. Sannan musiba mafi girma shine a ce Allah ya jarabci mutum da musifa mai ainihin halakarwa, ita ce musifa ta shirka, musiba ta bid'a, wanda zai iya kai ka zuwa ga fushin Allah ko rasa ma aljanna gobe kiyama. Babu musifa kuma mafi girma kan wannan. To dukkanin musifa ka haɗa in ka zo addu'ar da niyyar Allah ya tsare ka da shi gaba ɗaya, da babba da ƙarami, da na jiki da na ƙwaƙwalwa, da abin da ya shafi na aƙida da na mu'amala, dukkan wata masifa Allah ya kare ka da shi. Manzo Allah yakan yi wannan addu'a yana cewa wala taj'al musibatana fi dinina, sai ya ce wala taj'al musibatana fi dinina ko wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mabalaga ilmina. Yakan ce ya Allah kar ka sanya duniya ta zama akbara hammina, ita ce kawai wato abu mai muhimmanci a gabanmu, abun da muka fi sawa a gaba. Allah kar ka jarabce mu da son duniya zalla. Allah kar ka jarabce mu da shagaltuwa da duniya zalla. Wannan ma musifa ce ko ba musifa ba ce? Allah ya zargi wanda ya zama mai irin wannan ɗabi'a. Allah ya ce ya lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Irin su su ne waɗanda zaka ga in ɓangaren duniya ne, in ka zo ɓangaren business ɗin mutum in ya tsaya ya soma ma lissafi yadda za a juya naira ta zama naira 2, yadda za a yi kaza a kiyaye asara, yadda za a yi kaza a samu riba, sai ka ɗauka wani profesa ne. Amma ɓangaren addini in ka zo da za ka tsaye da shi wurin alwala kawai sai ka ga takaici. A'a, wannan masifa ta samu. A ɓangaren duniya ko ina ga ka, amma a ɓangaren abin da ya shafi wanda abin da zai tsiratar da kai ya saman ma dan Allah, zero.
A wannan hasara mai girma kenan. Allah ta'ala ya tsare mu da irin wannan.